Masu kallo da sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa. A yau ma ga mu a cikin shirin Tafarkin Gaskiya kashi na 20, wanda tashar Asra 24 TV Gaskiyar Zance ta saba kawo muku tare da Sheikh Ahmad Tijjani Ilyas bin Abdurrahman Dan Hassan, wanda yake gabatar muku. Malam, assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Tambayar mu ta yau ita ce, an ce ya halarta ga matafiyi ya sha azumi. To shin ya halarta ya ci abinci a gaban iyalinsa ko mai haila ta ci abinci a gaban 'ya'yanta? Malam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، سيدنا وحبيبنا مولانا محمد وآله وصحبه والتابعين وتابعين بإحسان إلى يوم الدين. حسبنا الله ونعم الوكيل وعونك يا معين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. نعم, tambayar mu ta yau shine, an ce matafiyi an halatta masa ya iya cin abinci saboda tafiya. Wannan gaskiya ne, Allah ne ya halatta. Allah ne ya halatta. To shikenan, mun gano, mun gamsu Allah ya halatta matafiyi ko mara lafiya ya ci abinci. To shikenan, ya halatta gare shi in zai ci abincin ya ci a gaban iyalinsa?
Na'am.
Shi dai Allah ya halatta mai ya ci abinci da rana a Ramadana a matsayinsa na matafiyi ko a matsayinsa na mara lafiya ko a matsayinta na mai haihuwa ko a matsayinta na mai jinin al'ada. Wannan tabbas ne.
Na'am.
To shikenan, cin abincin nan zai iya cinsa a gaban jama'a, a gaban iyalinsa?
Na'am.
To shine tambayar da aka yi. To da farko shi dai halattawa mai azumi ya ci abinci cikin Ramadana ba da ka ake ba, sai uzuri ya samu, uzurin kuma ingantaccen uzuri. Idan ya samu ingantaccen uzuri, to ya halatta a gare shi ya ci abinci. To amma tambaya ana shi, ya iya ci a ko gaban waye?
Na'am.
A ko ina? To wannan shine wato mukhun tambayar, ma'ana shine kunarin tambayar, abin da muke so mu magana a kai. To malamai sun ce idan wa'annan iyalan nasa sun kai shekarun balaga, suna da hankali, kamar miji da mata kenan, to ba laifi ba ne idan miji ya dawo daga tafiya, dama an halatta masa ya ci abinci, kuma ya zo gida lokacin cin abincin sahur bai ba, amma ya tara an gama abinci kuma yana da buƙata, to ya kamata, ya halatta a gare shi a zuba masa wannan abincin, ya ci wannan abincin a gaban wannan iyalin nasa a matsayinta na mai hankali. Tana da hankali, ta san dalilin da ya sa ko ta san da ba zai shigo mata da shubuha ba.
Na'am.
A'a, a fili take ta san cewa matafiyi ne, Allah ne halatta masa, ko a fili take ta san cewa mara lafiya ne, Allah ne halatta masa ya ci abinci a cikin watan Ramadana ba tare da an kira magariba ba saboda larura. To idan babba ne ko manya ne iyalan naka, dan ka ci abincin a gabansu a matsayinka na wanda ya daga tafiya, babu komai. Haka zalika idan mace ce, idan ta ci abinci a gaban 'ya'yan nata wanda duka suna da hankali, sun kai shekarun balaga, sun san cewa Allah ne ya halatta uwarsu ta ci abinci idan tana jinin haila, to wannan a nan gurin babu wani jayayya, an halatta mutum ya ci abincinsa a gaban 'ya'yansa masu hankali baligai, a gaban matansa masu hankali, ba 'yan yarinya da ka auro 'yan shekara 12 ba ka ci abinci a gabanta duk da cewa iyalinka ce. A'a, sai in mai hankali ce. Abin da ya sa, saboda a toshe shubha, su wa'annan wa'anda suke gairu baligina sai a sa su a cikin tashwishi. A dama mutum yana iya kawai ya ga dama ya zuba kansa abinci shi yana Ramadana, ba san dalili ba, ba san cewa babu su jinin haila take ba, ba san cewa babu sun tayo ba za ta yi azumi ba, ba san cewa babansu daga tafiya ya dawo amma dare bai ba, ya tara an gama abincin buɗe baki ce a zo mai ci, duk ba sani ba. To kar kai a gaban wayannan. Idan shi ne iya matsayinsu, ‘ya'yanka ko matanka, to kada ka ci abinci a gaban wayannan. Amma idan ya zamo masu hankali ne, a idan ya zama masu hankali ba ne, gairu baligina ko gairu aqilina, ba masu hankali ba ne ko ba su kai shekarun tamyizi ba, to a nan gurin shari'a tana so ka buya. Ka dawo daga tafiya, amma kana shigowa gida ka tarar 'ya'yanka sun dawo, an yi hutun makaranta. Ka tara an yi hutun makaranta, ka shiga gida yara sun dawo daga makarantunsu, maza da mata. Kana shiga ka tarar an gama abinci, To bai kamata a zubo ma ka zauna a gaban wa'annan ka ci ba, saboda mai gairu aƙilina wa gairu baligina, ba za su fahimci abin ba, abin yana buƙatar bayani. Amma in babba ne wanda ya sa abin da shari'a ta ce, kaga baya buƙatar wani bayani, illa iyaka in budurwa ce ta dawo daga wurin uzurinta, tana shiga ta ga babarta ta dan kusa da kanta tana yin loma, fita za ta yi, wata ba ta zauna ba, wata kuma ta zauna su gaba da hira, ba laifi ba ne, ba laifi ba ne. Amma in ba masu hankali ba ne kai wannan a gaban su, to ka jefa shubha a cikin lamarin su, har sai ka fidda su, kai musu bayani cewa ga dalilin da yasa ka ci abinci da rana ana Ramadana, ko ga dalilin da yasa kika ci abinci da rana alhalin ana tsaka da watan Ramadana. Saboda haka ana so idan masu hankali ne, ba laifi ba ne dan ka dawo daga uzuri na tafiya, an halatta ma ci abinci, ka zo gida kuma ka buƙaci cin abincin a gaban iyalanka masu hankali baligai wanda sun san uzurinka, to ya halatta. Amma in yara ne kanana, to bai halatta ba, ya kamata ka buya, kada ka ci abincin a gaban su, saboda koya musu ladabi ga Ramadana, saboda koya musu ladabi ga shari'ar Allah. Ita kanta shari'ar ana so a dinga yi mata ladabi. Ita kanta shari'ar ana so a yi mata ladabi. Ladabi ne ka koya a yanka in kana da dama daga sunna ko daga Qur'ani cewa ka ci abinci ana Ramadana, to yana daga ladabi kuma ka buya. Eh, kar ka ci a gaban kowa. Allah ne halatta maka cike kare ko, to kar ka fito gaban mutane ka ci. Ai ba ma iyakacin yara ba, har masu hankalin ma in so samu ne, saboda al'adabu ma Allahi, ka dan saya sai ka dan ci abincinka, in ka canza sai ka fito, ko da a gaban 'ya'yanka baligai ne, ko da a gaban 'ya'yanki baligai ne, bai kamata ba, saboda koya musu ladabi, saboda kuma alhashab, ma'ana jin nauyi da jin girman shari'a, da jin girman mai shari'a, da jin girman dan aikin da aka yi wa shari'a. Bai kamata ka fito fili ka ci abinci ba dan Allah ya halatta maka shi, aka fi so ka yi a ɓoye saboda wa'annan dalilan da muka faɗa. Wallahu ta'ala alam.
Alhamdulillah. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shirin namu na Tafarkin Gaskiya kashi na 20, wanda tashar Asra 24 TV Gaskiyar Zance ta saba kawo muku. Ku ci gaba da bibiyar mu gobe in Allah ya kai mu domin jin ci gaban shirin. Malam, mun gode. Allah ya ƙara lafiya.